Ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan August shekarar miladiya ta 2024. Karatunmu na fiƙihu na risala muna cikin babi na farko, wanda malam dama ya gaya mana tun a farkon babin cewar wannan babin shine na farko, kuma ya yi shi ne wato a bisa abubuwan da wajibi ne mutum ya furci da su a harshensa kuma ya ƙudurce su a zuciyarsa. Kaga babi kenan na tauhidi. Tauhidi ya tabbata a cikin wannan babi, da kuma abubuwan da suke wajibi ne mutum ya ƙudurce su, wajibi ne harshensa ya furci da su. Mun yi nisa a ciki karatunmu da muka yi, wanda yake an ɗan samu dogon hutu saboda abubuwa da suke afkuwa da suka afku, da aka samu ɗan dogon hutu na wajen sati 2 ko 3. To a inda muka tsaya wancan satin na ƙarshe karatun inda muka taso, mun taso a cikin inda malam yake gaya mana cewar Allah shine wanda ya aiko manzanni zuwa ga al'umma saboda tsaida hujja a kansu. Allah ya aiko manzanni ga al'umma saboda tsaida hujja a kansu, saboda kar a zo ranar lahira Allah ya kama bayi da cewar ba su imani da shi ba, ba su bauta mar ba, su ce Allah to ai ba mu san, ba mu da masaniyar da kai ma, sannan ba mu da masaniya na cewar mu imani da kai, balantana hammi abin da ka wajabta mana. To Allah ya aiko manzanni saboda tsaye da hujja akan al'umma. Manzanni suka to ya ce kuma malam ya ci gaba yana faɗa yana cewa kuma Allah ya cika manzanci, ya cika wato wannan gargaɗin, ya cika annabta da shugabanmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya sanya shi shine ƙarshen manzanni, ya sanya shi na mai albishir ga wanda ya bi shi, na mai gargaɗi ga wanda bai bi shi ba, kuma ya sanya shi mai kira ne zuwa ga Allah da izinin Allah. Kuma Allah ya sanya manzon Allah fitila ne mai haskakawa, ya saukan masa da littafinsa wanda yake abin sawa hikima. Littafin nan hakimi ne, wanda yake na yi bayani wancan zaman namu daidai gwargwaro irin hikima ta alkur'ani, da cewar kuma malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mu'ujizozi wanda yake ba su da iyaka, amma babban mu'ujizan manzo Allah littafin da Allah ya bashi alkur'ani shine babban mu'ujizan manzo Allah. Na yi bayani a wancan zaman namu gwargwadon iko na cewar ya qur'ani ya zama shine babban mu'ujizan manzo Allah. Sannan Allah kuma ya yalwata addininsa wanda yake madaidaici, ya shiryar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiryar da kuma mutane zuwa tafarki madaidaici da manzo Allah. Kuma yana daga abin kudircewa da ban gaskiya da shi wanda yake harshe kuma wajibi ne furci da shi, cewar alkiyama za ta zo babu kokonto a cikinta, kuma Allah zai tashi wanda duk ya mutu. Shi ma na faɗi abin da malamai suke faɗa a nan na cewar da aya abin da ta zo inna Allah ya ba'asu man fil qubur. To kuma sai ya zamana akwai wasu da suke ganin Allah ya ce zai tashi wanda suke kabari, sai suka ga cewar to bara ai ba sai ma sun binne mutum ba bare a tashe shi, in mutanen suka mutu sai su ƙone su, tokar ma su sheke ta a kogi. To sai Allah ya ce inna Allah ya ba'asu man ya mutu, wanda duk ya mutu to Allah zai tashe shi, ko ayar tittike ko an ƙone shi an sheke shi, Allah zai tara shi ya mai da shi kamar ran da aka haife shi. Shine ce kama ba da ahum ya uduna, za su dawo kamar inda aka haife su, kuma za su tashi a ranar alkiyama kamar sanda Allah ya fare su. Za su tashi hufatan uratan wa gurlan, kamar da wancan zaman da na yi bayani. Kuma Allah subhanahu wataala yana ninka lada ga muminai, hakanan kuma yana yin rangwame gare su in suka tuba daga manyan laifuffuka, ya gafarta musu kuma ƙananan laifuffuka da nisantan manya-manyan laifuffuka. Allah kuma ya sanya wanda bai tuba daga babban laifi ba ya zama mai gudana ne zuwa ga mashi'ar Allah. In Allah ya so ya gafarta masa, in Allah ya so ya kama shi da laifin wannan laifin da yi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, kamar yadda Allah ya faɗa. Allah baya wato rangwame a yi bauta a haɗa wani abin tarayya da shi, amma yana gafartawa ga wani laifi koma bayan shirka shi ma ga wanda ya so. To ina ganin anan muka tsaya karatunmu, za mu ci gaba kuma da karatunmu na yau. Mala ya ce wa man aqabahu binarihi, wanda Allah ya yi masa uquba da wutarsa, wanda ba wato wanda ba mushriki ba ne, a mai laifi ne, amma Allah ya masa wato hukunci, ya masa uquba da wutarsa. Wannan yana koma ga wancan karatun namu na baya da yake cewa wanda bai tuba daga manyan laifuka ba to huwa sa'irin ila mashi'ati, shi mai gudana ne zuwa mashi'a Allah, in sha'a azabahu wa in sha'a gafara lahu. To wanda Allah ya ma uqubar, Allah ya so ya ma uqubar, to akhrajahu min ha, zai fitar da shi daga wutan nan bi imanihi, da imaninsa. Abinda malai yake nufi anan, mutum dai ba zai dawwama a wuta ba dan laifi. A ko da yayi laifin da za ya masa uquba bai samu ba a ce an ɗauke kai daga laifin da ba, an kama shi da laifin, to aka yi ma uquba, za a fitar da shi daga wuta da imaninsa. Wa dakhalahu bihi jannatahu, kuma Allah zai shigar da shi aljannarsa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wanda duk ya aikata Wani aiki na alkhairi daidai da ƙwayar zarra, to sai ya gan shi a ranar kiyama. Haka man ya amal mithqala zarratin sharran yarahu. Haka wanda duk ya aikata wani abu na babban laifi, na laifi mithqala zarratin a lahira yarahu, ya rage shi. Malamai suka ce to me yasa a nan malam da ya ce wa man ya amal mithqala zarratin khairan yarahu bai kawo wa man ya amal mithqala zarratin sharran ba? Saboda ba kowa ne zai ga abin da ya na sharri alkiyama ba. Akwai wanda duk abin da ya na sharri alkiyama ba zai gan shi ba sam. Allah ya gafarta ƙwarai kwa. Dan zai yana zo ya zo a sashin hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama in ta tashi aka yi wa za a yi hisabi, to kowa Allah zai mari hisabi shi da shi, babu wani dan tafinta tsakaninsa da Allah. To Allah zai kawo wani bawansa ya ce bawana gashi kayi kaza lokaci kaza, kayi kaza lokaci kaza, duk gashi. Ya ce ƙwarai ko ba ya Ubangiji na yi. Sai ce to a lahira na suturce ka ba wanda ya san kayi, a nan ma na gafarta ma ba wanda zai gani, je ka shiga aljanna. To shi sa bai kawo wa manya amal mithqala zarratin sharran ya rahu ba, ba kowa ne zai ga abin da ya na sharri ba. Wai kharuju minha, kuma zai fito daga wutan nan wanda aka kama shi da laifin nasa aka shigar da shi wuta, to zai fito daga wutan nan bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man shafa'a lahu min ahlil kaba'ir min ummati, wanda annabi ya ceto gare shi daga ma'abota manya-manyan laifuffuka daga al'ummarsa. Ceto ya tabbata, manzo Allah zai yi ceto a ranar kiyama. Wannan ya tabbata da hadisai da yawa wanda manzo Allah ya nuna ceto. Bari ma ceton da manzo Allah zai yi yana nuni ne ga matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ma malamai suna faɗan cewa yana ɗaya daga cikin sababin ma Allah ya tashi alkiyama din, saboda ya nuna daman sababin tashin alkiyama, kamar da malamai suka faɗa wanda suka san Allah, cewar Allah zai tara duk halitta na farko da na ƙarshe da mutum da aljan da duk abin da Allah ya dabbobi da kowa, dan ya nuna musu girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan ranar manzo Allah zai ceto, ceto kuma iri shida ne. Ceto da za a yi ranar alkiyama iri shida ne. Iri shidan nan guda huɗu a ciki ba wanda ya tarayya tare da manzo Allah a cikinsa, manzo Allah shi kadai zai yi. Guda biyu su ne manya-manyan ceto wanda yake na farko da na ƙarshe. Ceton guda shida ne a jere. To da na farko da na ƙarshe wannan su ne manyan ceto wanda wannan dama ba wanda ya isa ya musharaka da manzo Allah a cikin wannan ceton. Ceto na farko da za a yi, zaman al'umma an tara duk na farko da na ƙarshe, wanda yake kuma manzo Allah yana faɗa a hadisi cewar an sauko da rana, yanzu tsakaninmu da rana, rana tana sama ta huɗu. Rana a sama ta huɗu take, duk zafin nan nata da muke ji, wanda yake rana a tsakanin nan namu ƙasa da zuwa farfajiyar sama nan da ake gani ba ita ce sama ta ɗaya ba. Tsakanin nan ƙasa zuwa wannan farfajiyar sama da ake gani, tafiyar tsuntsu mai gudun da in yayi kuka wanda durwaɗin nan da ake faɗa, wannan ka ji ƙararsa ya zo wuce. Kwanakin ma ne mana misalin sa daga kamar da malamai suke faɗa cewar in ya zo in yayi kuka a nan saman muka ji kukansa, kukan nan da ya taho daga bakinsa ya shiga kunnen mu, to da ya shiga kunnen na namu, to shi kuma fa har ya kai kamar bici kafin wani, saboda nisan tafiyar da yake. To irin wannan tsuntsun sai ya yi tafiyar shekara 500 kafin ya je farfajiyar saman nan. To akwai kuma daga nan farfajiyar saman zuwa sama ta ɗaya ninkin wannan ne, daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu ninkin wannan ne, har zuwa sama ta huɗu. Rana tana sama ta huɗu, duk wannan zafin nata da ake ji. To ranar alkiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sauko da rana, za ta zo bai fi kamar zira'i ba tsakanin mutane da rana. Kwakwalwar mutane za ta dinga tafasa dan ba mutuwa ne a ranar alkiyama, an gama mutuwa, mutane sun mutu an tashe su, da mutuwa da akwai abin da ya fi mutuwa ma sai an yi shi. To amma rana za ta zo wanda yake mutane suna cikin wannan tsayawar, ana cikin wani babban bala'i na mutane suna cikin musibar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wannan matsayin, yana cewa gumin mutane zai zama kamar kogi ne ya shanye su ma, kamar yadda na faɗa dan ba mutuwa ne, domin ana shan abin da ya shiga ya toshe ba ma hanyar numfashi, to ba da numfashi ake rayuwa a wannan lokacin ba. To har mutane za su yi kukan cewar ma su a zo a yi musu ma hukunci, in wuta ma za a kai su, a zo a kai su, su bar nan wajen. Kuma wannan wajen kowa da kowa yana nan. To wannan a wannan wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tashi a wannan wajen, shine ceto na farko da za a fara yi. Domin manzo Allah, saboda Allah ya yi fushi irin fushin da bai taɓa yin irinsa ba, bai yi irinsa baya ba kuma ba zai irinsa gaba ba, saboda an tara duk halitta, duk halitta ta tare a nan wajen. Kamar yadda hadisi ya zo, shine wannan hadisin ceto da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wannan mawqifin, al'umma za su ga mawqifin bala'in ya kai bala'i, su ce to ya kamata mu san yadda za mu yi a neman mana ceto. Allah ya ƙi ya saurari halitta gaba ɗaya, mu nemi mana yadda za a cece mu. Ba yi manzo Allah kamar yadda ya faɗa hadisi ingantacce, su ce mu tafi wajen waye farkon halitta ne, annabi Adam ne, mu je mu nemi annabi Adam ya zo ya cece mu.
Annabi Adam a su je wajensa mutane su ce ya Adamu, baka ganin kai ne farkon halitta, kai ne farkon mutane, kai ne farkon mutane gaba ɗaya a duk mutane, baka ganin abin da halitta suke ciki, ka zo ka cece mu mana kai Ubangiji magana. Annabi Adam ya ce a a a ina, ai yau ta kaina nake yi, Allah ya yi fushi yau, fushin da bai taɓa yin baya irinsa ba, nan gaba kuma ba zai irinsa ba. Allah ya halicce ni, ya zaunar da ni, ya shigar da ni aljanna, ya halicci Hawwa'u saboda ni, ya ce duk abin da yake aljanna ya bani in ci, amma kan ci itaciya. Shedan ya zo ya sa min waswasi, ya zo ya sa min wani abun, ya min rantsuwa na yadda na bishi na ci itaciya, ni yau ta kaina nake, na yi wa Allah laifi, ban san ya za a yi da ni ba. Suka ce to ya za mu yi? Ce to ku tafi wajen Annabi Nuhu. Annabi Adam ne yake shirya da mutane, ku tafi wajen Annabi Nuhu, shine farkon manzanni, ku je wajensa, la'alla akwai abin da zai iya. A zo wajen Annabi Nuhu, ya Nuhu ka zo ka cece musu, gaya masa irin abin da suka gaya Annabi Adam. Annabi Nuhu ya ce a yau ta kaina nake yi, saboda na yi fushi kawai dan Allah ya aiko ni, al'umma bata bi ni ba, na yi addu'a na ce Allah ya halakar da al'umma gaba ɗaya, Allah ya kawo ruwan dufa da duk halakar da halitta, ban san ya zai da ni ba, in ban da wa'anda muka shiga komi mu ne ba mu halaka ba. To yau ina tsoron wannan ganwata da Allah, saboda yau Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa baya ba, gaba ba zai irinsa ba. Yace amma ku tafi wajen Annabi Ibrahim, shine Khalilullahi, shine badaɗayin Allah, ku je ku gani ko zai iya muku wani abu. Su je wajen Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce a'a, ai ni ma yau ta kaina nake yi, yau ban san me zan yi ba, saboda na ce wa Saratu yar uwata ce bayan matata ce, da sarki na gaina nema ya aikata abin da a sha da ita, nace da shi yar uwata ce, wanda yake in nace ma iyali na ce to zai yi mata wani abu, na ga in ce yar uwata ce ya fi dan ta kuɓuta. To wannan magana na faɗa ina ganin bai kamata a matsayin na faɗa ba, yau ban sanya Allah zai da ni ba. Su ce to ya za mu yi? Ce to ku tafi wajen Annabi Musa, shine abokin zancen Allah, shi yayi zance da Allah ma. Zo wajen Annabi Musa, Annabi Musa su gaya masa duk abin da suka gaya annaba. Annabi Musa ya ce a yau ta kaina nake, Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa irinsa a baya ba, gaba kuma ba zai irinsa ba. Yau ban san yadda Allah zai da ni ba, saboda na kashe kibdi mutum baligi kawai dan ina rabon faɗa, na zo na doke shi, na naushe shi ya mutu. Yau ban san me Allah zai da ni ba, ta kaina nake yi. Suka ce da shi to ya za mu ce? To ku je wajen ruhun lahi, Annabi Isa shine ruhin Allah, kuma daga kalmar Allah Allah a yi shi, ku je ina ganin wataƙila akwai abin da zai iya muku. A je wajen Annabi Isa, Annabi Isa ya ce ai ta kaina nake, ai yau ni ina ganin ai ba mai laifi ma kamata, saboda wasu ma sun ce wai ni ne Allah, wasu sun ce wai ni dan Allah ne, wasu sun ce ma uwata ce wa mata Allah ma. Wannan laifin ni ban sanya Allah zai da ni ba, yau ta kaina nake, saboda yau Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa irinsa baya ba, gaba kuma ba zai irinsa ba. Suka ce to me kake gani? Ce yau ai ba wanda zai cece mu da ni da ku gaba ɗaya, mu tafi wajen Annabi Ahmadu. Ce sai Annabi Muhammadu, ku je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Habibullahi, shine wanda dan shi Allah ya komai da komai, dan shi Allah ya kowa da kowa. Ku tafi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bayi a zo a to wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zo ya Rasulullahi, ba ka ganin abin da muke ciki, ka zo ka cece mu. Manzo Allah ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Saboda manzo Allah bai taɓa yin wani abu da Allah ya gano yayi wani abu ba daidai ba. Yace ai daman wannan ranar ta wuce, ku da me kai ku tafi wajen wani ma, ai daman yau ni zan ceciye ku, ni zan yi ceto. Manzo Allah ya tafi, shine da Allah yake faɗa yake cewa asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, da sannan Allah zai tashe ka makami wanda yake abin yabo, wanda na farko da na ƙarshe da mutum da aljan da duk wanda Allah ya zai yabe ka a wannan rana ya Rasulullahi. Manzo Allah ya zo, ya manzo Allah yana faɗa ya ce in je bayan al'arshi in yi sujjada, ya ce zan yi wa Allah yaban da a yanzu ni ma ban san yaban ba, sai na je wannan wajen Allah zai kinsa min. Allah ya ce irfara a suka ya Muhammad, ya ce tashi yau ai ba ranar sujjada bace, kum kum ce daga kanka yau ba ranar sujjada bace. Yace qul yusma alaka washfa'atu shafa, faɗa a ji maka ya Rasulullahi, ne mu ce ba ceto ba ne, ne mu ceton a baka. Haka Allah zai faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ceton ya inganta a hadisai da yawa, manzo Allah ya faɗa da yawa. Manzo Allah akwai hadisin Turmuzi da Turmuzi ya rawaito da Abu Huraira ne ya fitar da hadisin Anas dan Malik kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana awwalun nasi ba'san iz ana awwalun nasi khurujan idza bu'isu, wa ana qa'iduhum idza wafadu, wa ana khadibuhum idza ansatu, wa ana mustashfihum idza aisu, wa ana mubashshiruhum idza khubisu, luwa'ul hamdi yawma idhin biyadi. Yace wa ana akramu walad adam ala rabbi wala fakhara. Manzo Allah ya ce ni ne farkon tashin mutane idan an tashe su, ni zan fara fitowa, ni ne zan musu jagora idan sun taso, ni ne zan yi musu huɗuba in kowa an ce ya shiru, kowa ya shiru, ni zan yi huɗuba. Manzo Allah ya ce ni ne zan cece su kuma ranar ceto. Manzo Allah ya ce kuma ni ne wanda zan musu albishir lokacin da kowa ba wani dabara ta yanke, kowa yana zaton kawai Allah zai kona shi, to ni zan musu albishir. Yace a wannan ranar tutar yabo tana hannuna, wanda yake Annabi Adamu da duk wanda yake bayansa suna ƙarƙashin wannan tutar.
In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Yace kuma a wannan ranar ni zan ne wannan ceton in ba su. Ɗaya hadisin kuma Tirmidhi ya fitar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kana yawmul qiyamati ana imamul anbiya'i wa ana shafi'uhum wa ana khadibuhum. In ce idan ranar alkiyama ta zo ni ne limamin annabawa, ni ne zan cece su. Kaga ashe cecen ya haɗa annabawa. Manzo Allah ya ce ni zan ceci annabawa, ni ne zan cece su, ni zan ceci annabawa, ni ne kuma zan musu huɗu ba duk idan sun yi shiru a ce su kawai ni na zo ne magana. Manzo Allah duk ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam. Ba hadisin kuma Ibnu Asakir manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Salman al-Farisi ne ya rawaito hadisin, yake cewa manzo Allah ya zo na yana tafakkuri lokacin da Allah ya faɗa ya saukar da ayan alqur'ani wattakhadallahu Ibrahima khalilan, Allah ya riki Annabi Ibrahim badaɗai. Manzo Allah yana tunani ya ce Annabi Ibrahim ya ji daɗi, Allah ya riƙe shi badaɗai. Sai ga Jibril ya zo ya ce ya Rasulullahi, ya Muhammadu, Allah ya ce in gaishe ka, ya ce kuma in gaya maka in ittakhastu Ibrahima khalilan faqad ittakhastuka habiban wa ma khalaqtu khalqan akramu alayya minka. Inji Allah yake gaya manzo Allah, ya ce wa ma khalaqtu ad-dunya wa ahliha illa li'u'arrifuhum karamatuka indi wa manzalatuka walau laka ma khalaqtu ad-dunya. Manzo Allah yake faɗa, Salman Farisi ba ce manzo Allah ya ce yana wannan tunanin Jibril ya zo ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ce in gaishe ka, ya ce kuma in gaya maka idan ya riki Ibrahim badaɗai to kai ya riƙe ka Habibullahi, idan shi Khalilullahi ne kai Habibullahi ne. Akwai farki tsakanin Halilullahi da Habibullahi. Ka ga na baka karatu fi yan uwa, wannan shine gundarin karatun a san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idan na riki Ibrahim Khalilu badaɗai, ma'anar badaɗai wanda ba ni da nabiyinsa, to Allah ba shi da nabiyin Annabi Ibrahim. To manzo Allah Habibullahi ne, shi kuma mai matsayinsa? Shi ko Habibu wanda ni shine shi ni ne, ba zancen nabi ba da ni da shi abu ɗaya ne. Wannan ko Allah ya faɗa a hadisai, hadisi kudusi da yawa manzo Allah ya faɗa. Yace kuma manzo Allah ya faɗa, yana faɗa cikin wannan hadisin Salman al-Farisi, ya ce manzo Allah ya ce Jibrilu kuma ya ce ya Rasulullah in gaya maka kuma Allah ya ce in gaya maka bayan ya riƙe ka kai Habibullahi ne, ya ce kuma ban halicci wani halitta mai girma a wurina kamar ka ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce kuma malaika Jibril ya ce Allah ya ce in gaya maka kuma na halicci halitta, ban halicci halitta ba sai dan in nuna musu matsayinka. To shine maqamu shafa'ati, shine za a haɗu ran alkiyama. Allah bai halicci da halitta ba sai dan ya nuna musu girman manzo Allah. O ce kuma ma khalaqtu dunya walau laka ma khalaqtu dunya, da ba dan kai ba da ban halicci duniya ba. Yanzu shine zai gaji jahilci da rashin sani da bata, wasu na cewa a ina Allah ya ce ya halicci duniya da lahira dan manzo Allah? To sai ma Allah ya faɗa. In ka san waye manzo Allah sai Allah ya faɗa. To kuma akwai inda manzo Allah, inda Allah ya faɗa din. Ba a sani ba kuma ba za a tambayi wanda suka sani ba. Manzo Allah ya faɗa gashi a nan wajen. To shine maqamu shafa'ati, kamar da na faɗa ɗazu, ceto iri shida ne. Ceto na farko shine wanda manzo Allah zai yi ya ceci duk ahalul mahshar gaba ɗaya, a zo a saurari halitta ma a yi hisabin manzo Allah. Allah ya ce to mu je ya Rasulullahi, mu je in saurari halitta. To kaga wannan ceto ne na farko, wanda wannan manzo Allah shi kadai shi ke da wannan matsayi. Sannan ceto na biyu shine wanda an zo wajen hisabin akwai wanda ba za a yi musu hisabi ba, ba za a yi musu akuba ba, kawai aljanna za su shiga. To wayannan mutanen za su je su tarar da ƙofar aljanna a rufe, su tambayi mai ƙofa aljanna a buɗe mana aljanna, ya ce lan Umar illa li Muhammadin, ba a yi mun al'umma mun umarni ban buɗe kowa sai annabi Muhammadu. To manzala zai zo nan sai ya baro can kuma ya zo nan saboda a buɗe yan aljanna su shiga, wanda za su shiga su ba hisabi ba uquba. Sannan manzala ya dawo wajen hisabin kuma, saboda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ceto na biyu kenan, manzala ya sa a buɗe aljanna. Sannan manzala ya zo ceci wanda kuma an musu hisabin sun tafi wuta, manzala ya fito da su daga wutar. Ya roƙi Allah a fito da su daga wuta, a fito da su a kai su, Allah ya musu afuwa a fito da su. Kaga ceto na uku kenan. Ceto na huɗu kuma manzala ya yi ceto. To wannan wanda manzala zai ceto na hudun nan, na wanda zai ceci wayannan wanda za a fito da su daga wuta, to wannan ma shi ma wanda zai musharaka da manzala shi kadai ne zai sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah ya yi ceto kuma na huɗu, wancan na farko an ceci ahlul mahshari, na biyu an buɗe aljanna, na uku an zo an ceci wanda wato za a kai su wuta, da sun cancanci a kai su wuta, sai manzo Allah ya cece su a dara su. To wannan manzo Allah za su yi musharaka da annaba da waliyai ma da mu'minai ma za su yi musharaka da wannan, da manzo Allah za a ceci wanda sun cancanci a kai su wuta amma za a cece su. To a wannan ceto na huɗu shine wanda shi ma ba wanda zai musharaka da manzo Allah, ko wanda suna cikin wutar sun shiga, manzo Allah ya sa a fito da su a kai su aljanna. Sannan ceto na biyar ce shine na shi kuma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga wutar, zai sai zo wajen wutar ya ce to akwai wanda su ba su imani ba, ba yadda za a fitar da su daga wuta. Manzo Allah ya ce da Allah to a rage musu azabar. Saboda matsayin annabi ayi sallallahu alaihi wasallam, ai an tara kiyama ne dan a nuna waye annabi.
Yace a rage musu azabar ya Ubangiji, idan ta kai level wajen miliyan, ya ce a da musu da ita 10, wani a da masa da ita 100, wani a da masa da ita 2, wani ma ɗaya za a damar da ita. To kaga an suna cikin wuta, amma ceton annabi ya cece su. To ceto na shi da kuma wanda shi ma za a yi musharaka da manzo Allah, shine kuma ceton da manzo Allah zai a cikin yan aljanna, shine ya daga wannan mai matsayi guda ɗaya a mai da shi matsayi biyu, mai matsayi biyu a mai da shi 10, wani matsayinsa miliyan 10 a mai da shi biliyan 10, wani matsayi dai a nan manzo Allah ya caccanja mutane matsayi aljanna kuma. To wannan su ne ceto guda shida, wanda guda huɗu sun keɓanta ga manzo Allah, guda kuma wancan biyu an yi musharaka, waliyai ma za su yi, annaba ma za su yi, muminai ma za su yi. Kamar yanzu wannan na daga darajar wasu aljanna, muminai ma za su yi wannan, annaba za su yi, muminai za su yi. Ai akwai hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce wani dan aljanna zai shiga aljanna, a kai shi gidansa aljanna, a nuna masa komai, yace ina wani ko abokina da shi muke harkar Allah. A ce mala'iku su ce a ai shi matsayinsa bai kai naka ba, shi yana can ƙasa bai kai zo nan ba. Yace a to ai a lalle ko ina so magana da Ubangiji a ga Allah, ni ai muna tare da shi a duniya, a nan ma ni ba zan rabu da shi ba. Allah ya ce to ku ɗauke shi ku kai masa shi, ai lahira ba bacin rai, duk abin da ba yake so to za a masa kawai. To kaga anan shi ma ya wannan mumini ma ya wannan ceton. To ceto dai iri iri wayannan guda shida su ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto a lahira kamar yadda malai yake ga mana anan, yace wa kharuju min habi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam man shafa'a lahu min ahli kaba'ir min ummatihi, wanda Allah manzo Allah ya cece su daga ahalin manya manyan laifuka daga al'ummarsa. Wa anna Allah subhanahu qad khalaqal jannata. Wanda ke mun dan yi nisa ko lokacin yayi, za mu tsaya anan ko a dan ƙara kaɗan. Wa anna Allah subhanahu qad khalaqal jannata, yana daga abin kudircewa da ban gaskiya da shi da furuci da shi wajibi ne daga cikin lamuran addini, cewar kai kudirce kuma kai furuci cewar Allah subhanahu wataala qad khalaqal jannata, ya halicci aljanna, fa a'addaha dar khuludin li awliyaihi, ya sanya ta gida ne ya tattale shi na dawwama ga masoyansa. Wa akramahum fiha bin nazr ila wajhihil karim, kuma Allah ya girmama masoyan nan nasa aljanna a cikinta bin nazari da duba ila wajhihil karim, zuwa ga wato zatin Allah wanda yake mai girma. Zatin Allah wanda yake mai girma. Wahiyar lati ahbada minha adam, domin yan aljanna suka shiga aljanna Allah ya musu komai na ni'ima, ya yi komai. Allah ya ce yan aljanna to me ya rage ba a yi muku? Wasu ce Allah ya Ubangiji ba abin da ya rage, ai duk abin ni'ima duk komai an mana shi. Sai ya ce to ba na yi muku abin da duk ban muku ba. Daga baya ce suka ce to ya Ubangiji yanzu akwai har abin da ya fi ni'ima da muke ciki? Ce akwai, shi ne in yadda da ku yadda da ba fushi bayan ta har abada. Yan aljanna su ji wannan yadda ta fi ma duk neman aljanna. Daga baya kuma Ubangiji ya ce to ba na yi muku kuma abin da ya fi wannan ba. Su ce ya Ubangiji akwai abin da ya fi wannan. Ce Allah ya ce to yaye muku hijabi ku ga zati na. To anan fa abin yake, Allah ya hijabi sai ga zati gaba ɗaya su manta da ni'ima aljanna, wanda yake an dawo da su aljanna su dinga kuka, su a bar su ta ganin zatin Allah ya fiye musu aljanna. To shine malai yake faɗa cewa akramahum, ya girmama su fiha a aljannan nan bin nazari da duba ila wajhil karim, zuwa zatin sa mai girma. Wa hiya allati akhbara minha adamu nabiyahu wa khalifatuhu. Ita ba wannan aljannar ita ce wacce Allah ya saukar da annabi Adam minha daga gareta, nabiyahu annabinsa, wa khalifatahu kuma halifansa, ila ardihi zuwa ƙasansa. Domin aljanna ita ce wacce annabi Adam yake ciki, saboda kamar da ɗazu nake faɗa a wajen ceto da ya faɗi uzurinsa na cewar an ce kai ya ci itaciya ya ci, Allah ya fito da shi daga aljanna shi da Hawwa'u, ya ce ku koma aljanna ku sauka, tunda an ce kai ya ci itaciya ya ci, wanda yake yana ta da ya ci ma itaciyar yana ta tuba, yana ta tuba, yana ta tuba, bai ji Allah ya gafarta masa ba sai da ya tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adam ya ce ya rabbi bi haqqi Muhammadin illa ma gafartani. Allah inda Allah yake faɗa alƙur'ani yake cewa fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin. To wannan kalmomin da ake cewa annabi Adam yayi talakin sa, an samu sabanin malamai suna cewa annabi Adam karanta ayan ne ta rabbana atina fid dunya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal khasirin. Wasu sun faɗa haka, amma mu haƙiƙai da kuma hadisin da sai na Umar ya rawaito, manzo Allah ya ce a annabi Adam tawassuli da ni Allah ya gafarta masa. Annabi Adam ya ce bi haƙƙi Muhammadin ya rabbi illa ma gafartani. Allah ya yi annabi Adam wahayi ce aina ka san Muhammadu yanzu ban yi shi ba, aina arafta Muhammadin walam akhluqu ba'du. Yace lamma nafakhta fihi ruha fara'aitu ila qawaid al-hashi fara'aitu la ilaha illallah muhammadur rasulullah fa arabtu annaka lam tubib ila ismika illa ahabbul khalqi ilayka. Yace ai Allah yayin da ka busa min rai, Allah ya ce da annabi Adam ta ina ka san Muhammadu gashi yanzu bai zo ba, yanzu jikinsa bai zo duniya ba, ta ina ka san shi? Yace ai da aka busa min rai sai na kalli qawaidul arshi, ma'ana kafafuwan al'arshi, duk inda na kalla sai in ga an sa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sai na san baka raba sunan wani zuwa la ilaha illallah ɗinnan, sai na san kai ne Muhammadu Rasulullah ɗinnan, sai na san wani keɓantaccen ka ne, na san kuma baka raba sunanka Sunan wani zuwa gare ka ba sai mafi soyuwar halitta gare ka. Allah ya ce sadaqta ya Adamu, innahu la ahabbul khalqi ilayya wa innahu la akhirin nabiyina min zurriyatika wa is sa'altani bihi faqad ghafartu laka. Yace wallahi Adamu kayi gaskiya, shine mafi soyuwar halitta gare ni kuma shine ƙarshen annabawa wanda zan fitar a zuriyarka. Ka je tun da ka roƙen saboda shi na gafarta maka. To kaga annan annabi Adam ya tawassuli da manzo Allah, Allah ya gafarta masa kuma aka saukar da shi daga wannan aljannar ya zama halifan Allah. Me hikimar a malam da ya ce wa hiya allati ahbada minha Adamu nabiyahu wa halifatahu? Domin Allah ya saukar da annabi Adam da aljanna, to kar wani abu ya shiga zuciyarka kai mai karatu kaga cewa an sauke annabi Adam har ka hango annabin Allah ne, kai hankali ka har ka hango zaka hango wani laifin a shi sa ya ce nabiyahu annabin Allah ne, ba wanda ya sai shiga tsakanin annabi da ubangijinsa. Wa khalifatahu kuma halifan Allah ne ila ardihi a nan kasansa, bai ma sabaka min sabiqi fi sabiqi ilmihi, daga abin da ya rigaya daga murgayen ilimin Allah, ya rigaya cewar annabi Adam annabinsa ne kuma shine halifansa wanda ya halifance shi, ya saukar da shi a ƙasa, ya sanar da shi sunayen abubuwa, wanda ya sa mala'iku suka tambaye shi, da mala'iku suka ce, ya ce Allah ya ce wa mala'iku zan sanya halifata a bayan ƙasa, suka ce ya zaka sanya wanda za su dinga zubar da jini suna kashe-kashe? Malamai suka ce abin da ya sa wato mala'iku suka san cewar annabi Adam wato zuri'arsa za a samu zub da jini da kashe-kashe, saboda abin da suka ga an cuɗanya an cuɗanya an yi annabi Adamu, ƙasar da suka ga an ɗebo ƙasa da ruwa da wuta da iska an yi, suka san cewar lallai wannan da aka halice shi ko ba shi ba zuri'arsa akwai rigima a ciki. Suka ce ya zaka saukar da wanda zaka sa halifanka wanda za su dinga zubar da jini? Allah ya ce ai na san abin da ba ku sani ba. Allah ya kawo annabi Adam ya tambaye sunayen abubuwa, ya tambayi mala'iku ba su sani ba, suka ce la ilma lana illa ma illa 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 la ilma lana ko illa ma allamtana, ba mu wani ilimi sai abin da ka sanar da mu, kai ne mai ilimi ya ubangiji. Allah ya kawo annabi Adam ya gaya musu duk sunayen abubuwa. Allah nan ya ce su sunkuya su wa annabi Adam sujada. Eh to dan kan wani abu ya shiga ranka na cewa a annabin Allah ne, gashi ma Allah ya sa duk mala'iku sun masa sujada kuma halifan Allah ne a bayan ƙasarsa, kamar yadda ilimin Allah ya gudana daga wannan. Wallahu ta'ala alam. Za mu tsaya nan ya ce amin insha Allah, amin amin insha Allah. Wa man aqabahu, za mu maimaita karatun. Wa man aqabahu bi narihi, mala ya ce wanda Allah ya ma uquba da wutarsa, akhrajahu minha bi imanihi, to kuma zai fitar da shi da imaninsa minha daga wutan nan, ba zai dawoma a wuta ba, domin duk girman zunubi ba a dawwama a wuta da zunubi, ko da an shiga za a fita da imani. Fa adkhalahu bihi jannatahu, ya shigar da shi aljannarsa. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, mala ya ce wanda duk ya aikata wani aiki na alkhairi wa da ƙwayar zarra yarahu zai gan shi. Wa yakhruju minha, zai fita daga wutan nan bi shafa'atin nabi, da ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Man yashfa'a lahu min ahli al-kaba'ir, man shafa'a lahu min ahli al-kaba'ir min ummati, daga wanda manzo Allah yayi ceto gare su daga ma'abota manya-manyan laifuka daga al'ummarsa. Wa anna Allah subhanahu qad khalaqal jannata, yana daga abin kudircewa da ban gaskiya da shi da furuci da harshe da yake daga lamarin wajiban lamarin addini, cewar kayi kudirce a zuciyarka cewar Allah subhanahu wataala qad khalaqal jannata, ya halicci aljanna, fa addaha dar khuludin li awliyaihi, ya sanya ta wajen tattalin zaman wato dawwama daga masoyansa. Wa akramahum fiha bin nazar ila wajhihil karim, Allah kuma ya girmama su a cikinta zuwa ga duba ga zatin Allah mai girma. Wa hiya allati ahbada minha Adam, ita ce wacce fa Allah ya saukar da annabi Adam daga aljannan nan, nabiyahu annabinsa, wa khalifatuhu kuma halifarsa, ila ardihi a kasansa, bima sabaqa fi sabiqi ilmihi, daga abin da ya riga ya na daga marigaye na ilimin ubangiji na al'azal, tun azal daman Allah ya riga ya iliminsa cewar zai halicci annabi Adamu, zai shigar da shi aljanna, kuma zai ce kare ci itacuwa, zai ci, kuma in ya ci za a fito da shi da na Hawwa. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah.